Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Juma'a 12 ga watan Rajab shekarar 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan Janairun shekarar 2026. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya yi kira ga gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da ya fuskanci matsalolin da ke gabansa da masu ƙarfin faɗa a ji da yake iƙirari yana da su, ya daina shiga abin da bai shafe shi ba. Wike ya yi kiran ne yayin da ya kai ziyarar godiya a ƙaramar hukumar Abua zuwa Odual da ke jihar Rivers a jiya Alhamis. Wannan na zuwa ne bayan da gwamnan ya yi zargin ana masa barazana saboda ya ƙi komawa jam'iyyar APC. An samu rahoton tashin gobara a jihohi shida na Najeriya a ranar farkon sabuwar shekarar 2026. Jihohin da aka samu gobarar sun haɗa da birnin tarayya Abuja, jihar Lagos, Gombe, Imo, Kwara da Bayelsa. A wata sanarwa da aka fitar a jiya Alhamis daga mai magana da yawun hukumar kashe gobara Paul Abraham, ya ce an samu gobara a wani gidan abinci da ke Abuja a unguwar Wuse jim kaɗan da shiga sabuwar shekara. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da cewa mutane 120 ne suka rasa rayukansu sakamakon gobarar haɗura da faɗawa ruwa da rijiya. Mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar dangane da nasarorin da hukumar ta samu a shekarar 2025. Aƙalla mutane shida ne suka rasa rayuwarsu yayin da biyu suka jikkata a wani haɗarin mota da ya afku a babbar hanyar Lagos zuwa Ibadan. Lamarin ya faru a yayin da aka shiga sabuwar shekara da misalin ƙarfe 2:36 na dare, wato a mahaɗar Nafsat da ke babbar hanyar. Shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗura Odunsi Afolabi ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da aka fitar. Gwamnan jihar Enugu Peter Mbah ya bayyana gamsuwarsa wajen gudanar da shugabancinsa yayin da aka shiga sabuwar shekarar 2026, tare da nuna nasarorin da aka cimma sama da shekaru 2 da suka gabata. A saƙonsa na sabuwar shekara da ya miƙa ga al'ummar jihar, Mbah ya misalta shekarar a matsayin sabon shafi tare da cewar ingancin shugabancinsa ya samo asali ne daga cigaban da ya samu a sashe daban-daban na jihar. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu yini lafiya.